Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 33. Gaba ɗaya duk wanda ka kalla tsakanin Yaya Abdulhakim da Khalil, ba wanda bai zama abin tausayi ba. Hajiya kuwa ta farfaɗo amma ko iya ɗago idanu ba ta yi. Harshenta ma har so ya yi ya soma karyewa. Khalil kallo ɗaya ya yi wa Hajiyar ya ji hawaye sun taru a idanuwansa. Da sauri ya juya ya bar ɗakin. Anty Yana da yare ta yi wa Laure magana a kan ta zauna ta tsaya a tsaye kamar sanda. Zama ta yi tana kallon Hajiya hawaye na zuba a idanuwanta. Hannunta Hajiya ta kamo tare da faɗin, "Laure, da gaske Nafisa ta mutu? Da gaske babu Auta, Laure?" Sunkuyar da kai Laure ta yi tana hawaye. Anty Yagana ta ce, "Haba Yaya Bilki, kullu nafsin za'iqatul maut. Ki daina saka damuwa a ranki, Allah ya fi ki son Nafisa. Na san abin da zafi amma daurewa za ki yi. Addu'arki kawai Nafisa take buƙata matsayinki na uwa. BP ɗinki ya hau sosai, idan kina wannan kukan da damuwa ba zai taɓa sauka ba. Don Allah Yaya Bilki ki yi haƙuri ki saka wa zuciyarki haƙurin rashi." Duk cikin yaren Kanuri ta yi mata maganar. Sai kuma ta kalli Laure tare da faɗin, "Je kira Khalil ya zo ya yi mata allurar barci." Da sauri Hajiya ta ɗaga hannu alamar ba ta so tare da danƙe hannun Laure da ɗayan hannunta. Sara ba ƙaramin wahala ta ci ba. Ga yunwar da ke nuƙurƙusar cikinta amma ko motsi ta kasa. Ji take yi kamar ana hura wuta a jikinta saboda wani irin azabar zafi da take ji. Ta kai gudun AC ɗin ɗakin gaba ɗaya amma ba ta daina jin zafin ba. Ta haɗa da warware fanka zuwa namba ɗin ƙarshe, nan ma kamar ƙara hura wutar jikinta ake yi. Ta cire kayan jikinta gaba ɗaya, ya rage daga ita sai bra da pampers ɗin da Khalil ya saka mata. Nan ma dai bata ji wani salama ba. Daga ƙarshe sai da ta cire komai na jikinta ta kwanta flat a ƙasan tiles. Amma still babu wani salama, sai ma ƙaruwa da zafin yake yi. Ga kuma fitsarin da ya zama mara control yana zubo mata, don ba ta sanin lokacin da take jin sa, zubowarsa kawai take ji. Tsutsotsin nan kuwa sun yi face-face a tsakar ɗakin. Da ƙyar ta rarrafa ta faɗa bayi ta dinga kwarawa kanta ruwa a jiki. Amma da ruwan ya sauka a jikinta sai ta ji kamar tafasasshen ruwan zafi ta kwarawa jikinta. Fitowa ta yi daga bayin, ta zauna da ɓar a ƙasa, tare da fashewa da kuka tana sosa jikinta, saboda wani mahaukacin ƙaiƙayi da ta soma ji kamar an watsa mata karara. Khalil ba shi ya shigo gidan ba sai gab magariba. Gabansa na faɗuwa saboda bai ƙaunar ya ga Sara cikin wani hali. Ga shi ya bar ta ita kaɗai kuma ya san mahaukaciyar ƙanwarta ba zuwa duba ta za ta yi ba. Ɗauke numfashi ya jin wani uban ƙarni, zarni, hamami, ɗoyi da warin da saman gaba ɗaya ya ɗauka. Haka ya daure ya ƙarasa don ya san shi ɗin ne dai. Idan ba shi ba babu mai iya jurewa. Yana tura ƙofar ɗakin Sara na sakin wani mahaukacin gyatsa mai tafe da lafiyayyiyar tusa mai warin fitar hayyaci. Tuni ɗakin ya yi wani irin dum a kan wanda yake yi. Cikin sauri ya nufe ta ganin ta tsirara kuma kwance a ƙasa, tana susar jiki. "Mine lafiya, mai ya faru da ke?" Da hannu biyu-biyu ta soma ture sa tana faɗin, "Ka bar nan wajen, wari kake yi. Warin jikinka zai kashe ni. Ka tashi ka fita na ce." Da mamaki Khalil ya hau shinshina jikinsa yana kallon Sara. Sai kuma ya ce, "Ɗakin ne ke wari, bari na gyara miki jikinki na gyara ɗakin za ki daina ji," faɗin Khalil. Aina'u daga ɗakin Hajiya tana kallon komai cikin tafin hannunta. Ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana ɓaɓɓaka mahaukacin dariya. Sara kuwa duka ta shiga kai masa ta ko'ina a jikinsa tana faɗin, "Ka fita na ce, wari kake yi. Kai abin ƙyama ne, ka fita ka bar ɗakin nan." Hannunta ya riƙo biyu tare da faɗin, "Na ji zan fita amma bari na gyara miki ɗakin tukun da jikinki." Tana jin haka sai ta yi wuf ta miƙe ta shiga jifarsa da duk abin da ta ci karo da shi a ɗakin, har ta yi sanadin fashe masa goshi. Fita ya daga ɗakin yana mai matsanancin jin tausayinta. Ya bar gaba ɗaya abin da ta yi masa yanzu a matsayin depression ne ya kama ta saboda halin da take ciki. Shi ya sa take acting haka. Ɗakinsa ya koma ya yi wa kansa dressing a goshi. Lokacin ana kwaɗa kiran sallah. Sai ya yi alwala tare da wucewa masallaci. Sara kuwa tun sanda aka soma kwaɗa kiran sallah sai ta ji gaba ɗaya zafin da take ji a jikinta ya kau. Sai wani nannauyan barci ya yi gaba da ita. Lokacin da Khalil ya dawo daga masallaci haka kawai ya ji yana buƙatar jin karatun Alƙur'ani. Sai ya kunna ƙira'ar Minshawi ya saka wayar a gaban aljihunsa. Kai tsaye ɗakin Sara ya nufa. Kwance ya same ta a ƙasa, a hankali ya tura ƙofar ya shiga. Bai taɓa ta ba sai da ya gyara ɗakin tsaf sannan ya ajiye wayarsa da har a lokacin tana karatun. Ya cicciɓi Sara ya yi bayi da ita.
Daga can ɗakin Hajiya kuwa, tunda Khalil ya kunna karatun nan ta daina ganinsa a tafin hannunta. Sara na jin ta a hannun Khalil ta buɗe idanuwanta da sauri tare da zabura, sai kuma ta mayar da idanu ta rufe. Wanka ya mata sannan ya saka ta ɗaura alwala, sannan suka fito ya taimaka mata wajen saka famfas, ya fiddo mata da kaya marasa nauyi ta saka, ya bata hijab ta tada sallah. Bata ƙara jin warin da Khalil ke yi mata ba saboda karatun da ya kunna, shi ma kuma bai ji mahaukacin warin ba, sai ya ɗauka saboda ya gyara ɗakin ne. Shi ya dafa masa indomi da ƙwai, sai da ya ga ta ƙoshi tukun ya daina bata. Sai ta ga ya jingina da gado ya yi shiru. Rai babu daɗi ta kalle sa tare da faɗin, "Happiness, mai ke damunka?" Murmushin yaƙe ya mata don bai ji zai iya faɗa mata Nafisa ta rasu, kuma Hajiya na kwance a asibiti ba. "Ina tunanin ki ne mine, Allah ya baki lafiya kin ji." Ya ƙarasa maganar yana kallon ta. Kallon indomi ɗin da tashi ta rage ta yi tare da ƙarasowa wajensa. Ta saka hannu cikin filet ɗin ta dinga ɗebowa tana saka mishi a baki. Ba daɗin indomi ɗin yake ji ba ko kaɗan, amma saboda bai son sosa mata rai, sai ya yi ta amsa har ya cinye. Kwanciya ta yi a jikinsa tare da faɗin, "Insha Allah zan warke." Ga mamakin ta sai ta ji saukar hawayensa a kan kafaɗarta. Da sauri ta kalle sa daidai lokacin da wayarsa ya hau ringing ɗin waƙar "I Miss You Like Crazy". Wani irin mahaukacin ihu Sara ta saki tare da toshe hancinta, tana nuna masa waje alamar ya fita. Da ɗimbin mamaki yake kallonta, ita kuwa sai tura shi take yi, tana faɗin, "Fita na ce, fita daga ɗakin nan, wari kake yi Ibrahim." Miƙewa ita ma ta miƙe ta dinga tura shi har waje, sannan ta jawo ƙofar ɗakin ta rufe tare da zamewa jikin ƙofar. Ta soma wani irin kukan fitar hayyaci. Har cikin zuciyarta ba ta jin daɗin abin da take masa, amma ba ta san me yasa take jin wannan warin da ko ta ƙudurta wa zuciyarta za ta jure sai ta kasa. Khalil ya jima a ƙofar yana mamaki, can kuma ya juya ya koma ɗakinsa. Wani irin tsallen murna Aina'u ta yi daga ɗaki don tana ganin komai tun lokacin da karatun nan ya tsaya. Haka suka kwashi kwana 10 suna yi. Da ya shiga ɗakin domin gyara ta za ta hau ihu tana faɗin ya fita wari yake yi, tana kuma tura shi da ƙarfi. Wani lokacin ƙarfi yake saka mata ya gyara mata jikinta da ɗakin, sai ya ajiye mata abinci ya fita. Wani lokacin kuma sai ya bari ta yi barci sai ya shigo ya gyara ko'ina, don tana iya gyara jikinta ta canza famfas. Zarnin fitsari da ƙarni da warin tsutsotsin na so ya kashe ɗakin, don ba ta bari Khalil ɗin ya yi abin da ya kamata. Kwanan Hajiya 23 aka sallamo ta. Tun da suke asibitin ko sau ɗaya Laure ba ta taɓa sha'awar dawowa gidan ba. Haka Aina'u ba ta taɓa taka ƙafarta ta je asibitin ba. Ɓangaren Sara sai abin da ya gaba wajen kyaran Khalil. Shi ko ko a fuska bai taɓa nuna ɓacin rai ko kasawa da ita ba, sai ma wani irin ninkuwar kulawar da ya ƙara bata, don duk tunaninsa depression ke damunta. Kamar daga sama sai ga Muniba a gidan Sara. Sosai Khalil ya yi murnar ganinta. Har bedroom ɗin Sara ya kai ta, kuma a gaban idanun Muniban ta yi wa Khalil ɗin korar kare. Bayan fitarsa Muniba ta hau Sara da faɗa kamar ta ari baki. Sai kawai Sara ta fashe da kuka tare da faɗin, "To ni ya zan yi Muniba, ina zan saka kaina? Ciwo duk ya bi ya dame ni, tsutsotsi a gabana, wari da ƙarni gami da hamami a ɗakina. Mijina kuma duk lokacin da ya kusanto ni wani irin ƙarni da hamami yake yi." Da idanu kawai Muniba take bin Sara. Can kuma sai ta ce, "Sara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin abu nake ji haka? Shin Baba da Lami sun san wannan zancen kuwa? Ai wannan ba cutar da za a yi shiru da baki ba ne. Dole iyaye su ji, don cutarki bai yi kala da cutar asibiti ba. Bari ki gani, ina zuwa." Tana gama faɗin haka ta miƙe tare da ɗaukar jakarta domin zuwa gida ta faɗa wa mahaifiyarta abin da ake ciki, domin ta yi wa babanta magana a yi mata treatment na Islamic. Sai dai miƙewarta ya yi daidai da miƙewar Aina'u da sauri, tare da fitowa ta tsaya bakin gate. Muniba na fita ta soma tafiya da sauri, sai kawai ji ta yi an juyo da ita da sauri, tare da taɓa goshinta. "Ki kalli gabas ki yi ta tafiya, kar ki ƙara waiwayar nan gidan." Gyaɗa kai Muniba ta yi tare da kallon gabas ta hau tafiya, ba tare da sanin inda ta nufa ba. Wani irin dariya Aina'u ta sheƙe da shi tare da faɗin, "Babu mai ja da ni ya zauna lafiya. Khalil nawa ne ni ɗaya, don ni aka halicce shi. Duk wacce ta yi ƙoƙarin raba ni da shi sai na ɗanɗana mata azaba. Haka duk wacce ta yi ƙoƙarin ceton Sara sai na wulaƙanta rayuwarta." Tana gama faɗin haka ta juyo ta dawo cikin gidan. Cikin Sara ya shiga na wata 7.
Still babu abin da ya canza. Haka kuma Khalil shi ma bai taɓa canza mata ba. Aina'u ta kai maƙurar ɓacin rai ganin babu wani canji daga Khalil. Sai kawai ta hau shirin tafiya Abia domin samun Hill gaba da gaba domin ta yi mai kankat. Ranar wata Asabar ta tafi. Wannan karon ma Ugo ne ya yi mata jagora bayan sun gama watsewarsu.
Ba ƙaramin tsafi Hill ya yi mata ba wannan karon. Sannan sai da ta yi masa alƙawarin jinin mutane 10, biyar jarirai, biyar kuma waɗanda suka soma tasawa 'yan shekara 3 zuwa 10. Sannan ya ba ta wani kwaɗo ƙarami ya ce ta haɗiye. Idan har ta haɗiye, duk wanda ta kalla ta ce ya yi wani abu, babu musu sai ya yi. Sannan kuma idan har tana son asirin da za a yi wa Khalil ya kama shi, sai ta kwanta da mahaifinta. Idan har buƙatar ta za ta biya, ko sarkin Makka ka ce na kwanta da shi, zan kwanta da shi. Shi ne abin da Aina'u ta ce. Kwananta 3 a Abia ta juyo ta dawo Kaduna. Ba ta sauka a ko'ina ba sai gida, lokacin ƙarfe 2 na dare. Banƙare ƙofar gidan ta yi sannan ta shiga. Ɗakin Baba ta nufa kai tsaye tare da tura ƙofar ta shiga don shi bai saka sakata a ɗaki. A zaune ta samu Baban don tun lokacin da ta tura ƙofar gida ya farka. Hannu ta kai ta kunna switch ɗin ɗakin tare da yin wani irin tsayuwar karuwai tana mutsi-mutsi da idanu. Shi kuwa Baba sai ya ga gaba ɗaya siffarta ta koma ta Lami sak lokacin da take amarya. Wani irin mugun sha'awa ce ta shiga fusgar Baba, har bai san lokacin da ya miƙa mata hannu tare da faɗin "Elizabeth" ba. Aina'u kuwa wani murmushi ta saki, tare da kashe wutar ta nufe shi gadan-gadan. Cike da rashin imani Aina'u ta bari mahaifin da ya yi sanadin kawo ta duniya ya kusance ta. Sai bayan komai ya nutsa Baba ya sauko daga kan gadon a gigice ya kunna wuta. Arba ya da fuskar 'yarsa kuma autarsu tana saka bireziya. Hannu ya kai ya dafa saitin ƙirjinsa tare da soma nuna ta da hannu. Yana son yin magana amma bakinsa ya karkace. Take ya yanke jiki ya faɗi ƙasa, rabin jikinsa gaba ɗaya ya mutu. Aina'u kuwa tana gama saka kaya ta tsallake su ta bar ɗakin, ta koma ɗakinsu. Da sassafe kamun kowa ya tashi ta bar gidan ta nufi gidan su Khalil. Sara kuwa tun asuba ta soma jin wani irin mahaukacin ciwon mara wanda bai misaltuwa don naƙuda ta soma yi gadan-gadan. Duk da kuwa lokacin haihuwarta bai yi ba don cikin watansa 7. Ita ce har safiya tana abu ɗaya. Idan ta kai hannu gabanta tana jin ƙashi, amma haihuwa ta ƙi zuwa, sai nuƙurƙusar azaba take yi. Aina'u na fitowa daga gida ta shafa tafin hannunta, sai ga Sara ta bayyana cikin halin naƙuda. Wani irin nishi ne ya taho mata, cikin sauri Aina'u ta haɗa yatsanta biyu ta ƙame gam. Sai Sara ta ji kamar an saka igiya an shaƙe wuyarta, ga kuma kan ɗa ya soma fitowa. Numfashinta ne ya soma ɗaukewa, idanuwanta kuma suka soma rufewa. Ga wani irin azababbiyar azabar da take ji a ƙasanta. Hannu ta kai ƙasanta ta kuma taɓo gashin kan bebinta da ya soma turowa. Wani irin ƙarfi ne ya kuma zuwar mata, da ƙarfi ta furta "La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take ta ji kamar hannun da ya shaƙi wuyarta an janye shi da ƙarfi. A wani irin nishi ta yi mai ƙarfi daidai lokacin da Khalil ya turo ƙofar. Da gudu ya ƙarasa tare da taro bebin da ya fito ya fito. Idanuwanta ne ya soma rufewa kuma ga wani kan bebin na ƙoƙarin fitowa. Amma kuma ƙarfinta ya soma ƙarewa saboda wahalar da ta sha. Cinyarta ya soma bugu bayan ya ajiye jaririn da ke tsandara kuka a kan gado. Cicciɓar ta ya kwantar a kan resting chair ɗin da ke ɗakin ya soma ƙoƙarin cetonta. Da taimakonsa Sara ta kuma sunkuto ɗayan jaririn. Yana fitowa ita kuma ta some, rasa inda zai saka kansa ya yi. Sai ya mance gaba ɗaya taimakon da zai yi mata. Da sauri ya fita daga ɗakin ya koma nashi ɗakin, ya dawo hannunsa ɗauke da sabuwar reza. Ya yanke cibin yaran, ba su da muguwar ƙanƙanta kamar ba bakwaini ba, kuma dukansu maza, kamar Khalil ɗin ya yi kaki. Ruwa ya shafa wa Sara a fuskarta yana goga tafin ƙafarta har ta farfaɗo. Rungume ta yi tare da faɗin "Kin gama min komai Sara, na gode, na gode mine. Me kike so a duniyar nan in yi miki shi yanzun nan?" Murmushi ta yi tare da faɗin "Ka ci gaba da sona har bayan raina. Kar ka juya min baya a kowane irin hali." Ta ƙarasa maganar tana mai shafa fuskarsa. Hannu ya kama ya yi kissing sannan ya ce, "Kin riga kin daɗe da samun wannan Sara. Khalil naki ne ke ɗaya har abada, tashi mu tafi asibiti a duba min ke." Aina'u gudu take yi a kan titi kamar mahaukaciya. Domin Sara na fara salati hotonta ya ɓace a tafin hannunta. Na Hell of Lulu da wannan mummunar halittar ya bayyana.
To masu saurare, bari mu dakata.